Duk wanda Hizba ta yi masa aure, to bai da iko ya saki matar, bai da iko ya kore ta, sai ya zo Hizba. In wani abu ta yi masa, ya zo ya same mu. In wani abu ya miki, ki zo ki same mu. Sai in mu ne muka yanke cewa lalle auren ne ya kamata a rabu, sannan za a rabu. Amma duk wanda muka yi masa aure bai sanar da mu ba, bai gaya mana ba, ba mu sani ba, mu ba shi aure ya je kuma ya wulaƙanta mata ko ya sake ta ko ya kore ta, to za mu ɗauki mataki tsatsaura a kansa. Kuma dama ya sa mana hannu cewa mu ne iyayen da za mu dinga lura da wannan aure. To kaga alhamdulillahi, wanda muka yi na baya duk muna da su, muna da hotunan angwayen gaba ɗaya, muna da hotunan amaren gaba ɗaya, muna da adres ɗinsu gaba ɗaya. So wani ya ce mana wani aure ya samu matsala, sai mu ce ya sunan angon, kuma ya suna amaryar, a wace unguwa suke? Kana faɗa za mu duba system ɗinmu, za mu nemo su. Injiniya Abba Kabiru Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya yi bajinta, ya kuma kyautatawa 'ya'yan talakawa da marayu da marasa ƙarfi waɗanda ake shekara da shekaru ana tara kuɗin aurensu ba su taru ba. Ya ce mu bincika irin waɗannan 'ya'yan talakawa da marayu da marasa ƙarfi, mu tantance, zai ɗauki nauyin kyautata musu mutum 500,000, wato ango 500,000, amarya 500,000. To za a yi wannan shiri, akwai shiri da ake yi guda uku. Shiri na farko shine tantance lafiyarsu, domin a tabbatar da cewa waɗanda za a ma auren nan an tabbatar da cewa an gwada su. A cikin gwajin nan mukan yi gwaje-gwaje guda huɗu. Hukumar ƙarƙashin kwamishinan lafiya akan yi gwaje-gwaje guda huɗu. Gwaji na farko shine maganar HIV. Sai an gwada angwayen nan duka da amaren nan cewa ba wanda yake ɗauke da HIV, in kuma yana ɗauke da shi a san matakin da za a ɗauka. Sannan na biyu ana yin gwaji na genotype, sannan kuma ana yin gwaji na sikila, sannan kuma matan aka yi musu gwaji na ciki. Da muna so mu ƙara da na ƙwaya ma, to amma insha Allah a gaba za mu ƙara da na ƙwaya, cewa saboda wasu lokutan zaka ga wani yana shaye-shaye ba a sani ba, ko ita tana shaye-shaye ba a sani ba, sai an yi aure kuma ai ta ganin tasirin wannan shaye-shayen a cikin harkar auratayya. To amma dai yanzu ba a saka shi ba tunda an riga abu ya yi nisa. Wannan ta ɓangaren abin da za a yi musu kenan. Sai ta ɓangaren abin da ita kuma gwamnati za ta yi musu. Abin da gwamnati za ta yi musu shine gwamna ce zai musu kayan ɗaki wanda ya haɗa da gado da katifa da fulo da zanin gado da leda tsakar ɗaki da kuma abubuwan duk da ake sa su madubi da su kwabet da sauransu. Waɗannan gwamna ne zai yi musu gaba ɗaya. Sannan na biyu kuma zai musu kayan abinci wanda za a ba su buhun shinkafa, za a ba su jarkan mai, kuma za a ba su katan na taliya a matsayin tallafi na abinci. Sannan kuma za a yi musu ɗinki, amarya za a yi mata atamfa, za a yi mata kuma hijabi. Shi kuma ango za a yi masa shadda yadi 10, kuma za a ba shi hula. Sannan ita kuma matar, tunda dama su aka fi taimaka matan da iyayensu, to za a ba ta jari na 100,000, sannan za a ba ta sadaki na 100,000. Wato waɗannan mata su 500,000, kowanne gwamna zai ba su 200,000, 100,000 na sadaki, 100,000 na wato ainihin jari da za a koya musu sana'a su dan fara yin sana'o'insu a gida. To sai kuma su fom ɗin da za su cike. A cikin fom ɗin akwai tambayoyi da yawa, fom guda uku ne. Akwai fom ɗin da ita amarya za ta cike, a ciki za mu samu information ɗinta, gidanta, babanta, yan uwanta, danginta, shekarunta, ta taɓa aure ba taɓa yin aure ba, ta yi karatu ba ta yi karatu ba, akwai wata sana'a da ta iya, har zuwa ƙarshe. Sannan kuma za a ba da fom na biyu wanda shi kuma ango shi ma zai cike. To akwai kuma fom na guarantor, cewa ita amarya sai mutanen unguwa da mai unguwa da dakaci da sai sun mata guarantor cewa wannan lalle wato ya ce da ta cancanci aure. Sannan shi ma sai ya kawo guarantor cewa lalle yana da sana'a, kuma yana da gurin da zai aje ta, yana da aikin da yake wanda zai riƙe ta. So daga masu cewa za a ba wa mutane ba sana'a, duk wanda za a ba auren nan duk masu sana'a za a ba wa. Bayan sallah ana dawowa aikin hajji, insha Allahu za a sanar da duniya ranar da za a ɗaura wannan aure na waɗannan wato 'ya'yan talakawa guda 500,000 da angwayensu da amare. Babu wani abu da za ka samu nasara 100%, amma dai hukumar Hizba ta sa dokoki, ta sa ka'idodi. Na farko, dole sai an musu bita domin a tabbata an ba su ilimin auratayya. Na biyu, sai an tabbata suna da sana'a. Na uku, an tabbata suna da lafiya. Na uku, an tabbatar soyayya, babu auren dole, ita ba a mata dole ba, shi ba a masa dole ba. Sannan kuma an tabbatar suna da inda za su zauna da sana'ar da za su iya riƙe ta. Kuma dama aure ne na soyayya, ba mu muka haɗa ba, dama can za a yi auren, rashi ne yasa aka yi ta ɗagawa, aka yi ta samun jinkiri. To kaga an samu waɗannan, mu kuma za mu sa ido cewa an samu matsala a zo mu sulhu. In an samu matsala, muna da ofisoshi 40 da.
Hudu a jihar Kano. Sannan kuma muna da ma'aikata 15,000. Tun da kaga ɗan Hizba kawai ka ce kana son ya maka sulhu, zai tsaya ya maka. Saboda haka kaga ashe kenan waɗanda suka samu matsala mu za mu dinga yi musu sulhu. Sannan angwayen nan waɗanda aka yi a baya mun tattaro su yanzu da 'ya'yan da aka haifa, duk za mu zo da su ranar wato auren da za a yi na kamar yadda wancan auren da aka yi mun zo da yaran da aka haifa, har da waɗanda suka shiga firamare, har da waɗanda suka shiga suka fara suka yi karatu da suka yi nisa, duk mun zo wa gwamna da waɗannan yara. Matakan da muka ɗauka muna ga da wuya mutumin da ba aure zai bai iya shallake su. Kaga na farko, kaga mai unguwa ba zai karya ba, ba zai sa hannu ya ce wannan aure za su yi ba, aure za su yi ba. Dakaci ba zai da ya sa hannu akan wannan ba. Sannan ciyaman na local government hannunsu aka raba fom ɗin nan, ka gane? Sannan da limamai da 'yan Hizba da civil defense da wane ne da wane ne, duk muna ga waɗannan mutum ba zai tsallake waɗannan a ce wani ko ka tsallake wani zai wani raɗa ya ce ai wane da wane kaza. To in kuma mun gaya musu duk wanda muka samu kuma cewa ya shigo wannan system ɗin ba da niyan auren gaske ba, ko kuma zuwa suka yi haɗi ba mu sani ba, to tana bayyana za mu kai su kotu. Kuma a can baya ma mun taɓa ɗaure wani akan irin wannan, ina jin ma sai da wajen wata 6 a kurkuku. Kaga ba amarya, babu auren, kuma ya je kurkuku ya wata 6. Da haka muna ma gargaɗanta duk wanda ya san ba aure zai ba, kai da ya zo wannan tsarin.